Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, ina muku barka da warhaka. Shin kun taɓa tunani ko mamakin dalilin da ya sa jinin sarauta suke ɗauke da wani hukunci mai girma a rayuwarsu? Kuma me ya sa suke tare da albarka mai yawa? Amma duk da wannan albarka da suke da ita mai yawa, me ya sa suke fuskantar matsala da kuma kaɗaici da rashin kuɗi kamar an la'anci wasu daga cikinsu? Wannan labarin ba tatsuniya ba ne, wannan wani sirri ne na masarauta wanda yake a ɓoye. Ko kun kula wasu daga cikinku kuɗinsu ba ya zama? Kuna jin wani irin yanayi idan kun shiga cikin jama'a duk da an san ku? To wannan ba matsala ba ce ta zahiri, wannan rikici ne na ruhi, domin kuna tare da ruhin kakanninku, amma rayuwarku ba ta cika amfani da wannan iko na ruhikan ba. To insha Allahu a wannan bidiyon zan bayyana muku yadda ruhohin hadimai suke tare da ku kuma suke da ƙarfin muƙami a tattare da ku, tun daga kan kakanni har ya zuwa yanzun nan da ake magana, har kuma ma nan gaba. Kuma abin yana farawa ne tun daga kan jinin sarauta masu ƙarfi har ya zuwa kan bayi da wanda suka taɓa wata mu'amala a gidan a zaman ma'aikatan gidan ko bayin gidan. Kuma na yi bayanin kowanne hadimi da sadakarsa da hukuncinsa da taimakonsa, da kuma duk wanda ya haɗa jini da sarauta dole ne ya bi wannan tsarin idan yana son ya zauna lafiya. To insha Allahu rabbi a yau za mu kawo bayanin dalla-dalla yadda za a fahimta tun daga kan hadimai har ya zuwa yadda ya shafi gidan sarauta da kuma waɗanda suke da abota da gidan sarauta. Su waɗannan hadimai da suke tare da jinin sarauta, musamman wasu ɓangare wanda muke magana wata masarauta ce a nan ƙasa Najeriya. Tun daga kan sarki har fadawa har waziri da dai sauransu, irin su sarkin ƙofa, dagatai, sarkin busa, sarkin gida, ma'aji, taska da sauransu, kowa da kowa da ya shafi wani babban muƙami, sarkin yaƙi ne da sauransu, har waɗanda ba su da ma kowanne muƙami amma sun haɗa jini da sarauta, to yana da kyau a ce su saurari wannan bidiyon domin ababen da kusan aka manta saboda tafiyar zamani. Domin yana da kyau ka sani, ko ka sani ko baka sani ba, su waɗannan hadimai suna tare da kai, ba ruwansu da saninka ko rashin saninka, suna tare da kai kuma ka zama ɗaya daga cikin waɗanda suke gadon su. Duk da cewa a wasu lokutan wasu hadiman sukan zuwa su kori na gida ko su danne na gida, ko kuma na gida in suka ga ka yi baƙin ruhohi ko ka jajjanyo wa kanka wasu ruhohi, idan ba irin tsarinsu ba ne, suna tafiya ko su matsa su baka waje ka je ka ƙarata da waɗancan, ko kuma su kori waɗancan su su zauna, ba yadda ba ta kasancewa. Kuma sannan a sani cewa su fa waɗannan ko da ka ɗibo wa kanka wasu, to suna nan suna bibiyar ka, kuma ko da baka ɗibo wa kanka wasu ba, suna nan suna bibiyar ka, sai dai ko baka san yadda za ka gaje su ko kuma ka samu tagomashi na zamansu a zaman zuri'arku ba, ko kuma baka san ma ta ina za ka fara ba, ko kuma ba ma ka san da su ba. To kafin mu tafi kai tsaye dai, za mu fara daga kan muluku sab'ati, ko in ce salaɗinil mala'ikati. Na'am, domin kusan komai da za a yi ta abin da ya shafi hadimai da wanda ya shafi mutane, kun san komai da sila Allah yana sauko da dalilinsa su kuma su aiwatar. Za mu fara da sunayensu ɗaya bayan ɗaya da kuma yanayin ayyukansu da kuma su sarakuna na mala'ikun da kuma sarakuna na aljanu. Idan muka ɗauki ranar Lahadi, malamai sun san cewa Lahadi tana ɗauke da mala'ika Rauƙaya'ilu, mala'ikan sarkinta kuma na ɓangaren aljanu shi ne Mashabu. Waɗannan Rauƙaya'ilu, Mashabu sun fi ƙarfi ne a ɓangaren iko da mulki da ɗaukaka da dukiya. Duk wani hadimin kuwa da kuka ga yana irin waɗannan abubuwa da kuka ji na ambata, to yana ƙarƙashin ‘yan tawagar ‘yan Lahadi ne, ma'ana suna ƙarƙashin Rauƙaya'ilu. Kar a manta dai Rauƙaya'ilu, ko kuma in ce waɗannan salaɗinil mala'ikatin, sun kasance su kun ji guda ɗaya ɗaya ne a kowace rana, amma a ƙarƙashinsu akwai sarki na aljanu. Shi kuma wannan sarki na aljanu a ƙarƙashinsa akwai hadimansa shi ma guda huɗu na kowace kusurwa. A ƙarƙashin kowanne guda ɗaya akwai shi ma guda bakwai a kowace ƙarƙashinsa. A kowanne guda bakwai, a kowane guda ɗaya na cikin guda bakwan nan suna da runduna da ƙabila.
70,000. To kun ga kenan yawansu na da yawa, yawansu na da yawa. Yanzu dai za mu bi ɗaya bayan ɗaya ta yadda za a fahimta don kar bidiyon ya ci gaba da yin tsawo. Domin shi mala'ika Raƙaya'ilu yana rarrabawa mazhabu ayyuka, wato sarki kenan na aljanun, yana rarraba mai aikin da ya gabata gare shi domin a aiwatar da shi misali a wannan rana. To shi kuma a nan shi ma zai raba wa kwamandoji da kuma maƙarrabansa, tunda shi ne a zaman wazirinsa. To haka da sauran ministoci duka haka zai rarraba musu. Kowa zai karɓi aikinsa na kowanne ɓangare ko na kowace kusurwa. Sai mu tafi kai tsaye zuwa ga ranar Litinin, wanda an riga an sani cewa ita ranar Litinin mai mulkarta shi ne mala'ika Jibrilu, a ƙarƙashinsa akwai sarkin aljanu na wannan rana da ake kira Murrata. Suna aiki ne akan iko da ruwa da sassauci da mulki a cikin nutsuwa da kariya mai cike da nutsuwa. Sai kuma mu tafi rana ta gaba, wato ranar Talata. Talata tana ɗauke da mala'ika mai mulki a wannan ranar shi ne Samsama'ilu, sai kuma sarkin wannan rana shi ne Ahmaru. Aikinsu shi ne amfani da iko da iko, misali iko na zafi, suna amfani da ikon zafi da yaƙi da mulki da ƙarfi da juriya da dai abubuwa masu zafi da abubuwan zub da jini da jarumta. Sai kuma mu ɗauki rana ta gaba, ita ce Laraba. Laraba kamar yadda aka sani tana ɗauke da mala'ika Mika'ilu tare da sarki Burƙanu, masu aiki a wannan rana kenan, kuma suna aiki da ya shafi basira, ilimi, mulki, hikima da aikin sa'a da kuma ababen bincike da kuma tattali na arziki da tattalin arziki. Sai kuma mu ɗauki Alhamis. Mai mulki a wannan rana ta Alhamis shi ne mala'ika Sarfaya'ilu tare da sarkin aljanu na wannan ranar shi ne Shamharushu. Su kuma aikinsu shi ne aikin iko, musamman abin da ya shafi iko na shari'a da adalci da hikima da mulki da gano sirri da ababen da aka yi na ɓoye kenan. Sai kuma Juma'a, wanda aka san tana ɗauke da mala'ika da yake mulkar wannan rana wanda ake kira da Anya'ilu, sai kuma sarki na aljanu na wannan rana shi ne Zauba'atu. Su kuma aikinsu shi ne aikin soyayya, aiki a ɓangaren kyau da mulki da farin jini da albarka da ababen haihuwa dai haka da aure, duka suna aiki a kan wannan. Sai kuma Asabar, wacce take aiki a kan take tafiya tare da mala'ika Kasfaya'ilu tare da sarki Maimunu, masu ikon ƙarfi da ƙarfe da kuma abubuwa na ɓoye, sai mulki da kariya da kuma sirrin gano abu na asiri haka na ɓoye. Kar ku manta kowanne sarki yana da hadimai kamar yadda na faɗa, yana kuma da shi ma kuma hadiman da yake da su guda huɗu suna da wasu a ƙarƙashinsu guda bakwai, su kuma guda bakwan nan suna da su bila adadin. Bari in ɗan faɗaɗa mana kaɗan daga cikin waɗannan guda hurhuɗun da suke ɗamfare da kowanne sarki wanda yake ƙarƙashin kowanne mala'ika na kowace rana. Idan muka ɗauki Lahadi, za mu ga duk wani aikin da ya shafi neman muƙami ko shugabanci da ɗaukaka da samun kuɗi ana yin sa ne a ranar Lahadi, domin rana ce ta ƙarfin hali. Kuma sunan Allahn da ake tasbihi da shi a wannan rana, duk da ana yi kusan duk sunayen Allah, to amma sunayen Allahn da ya fi, misali in kawo suna guda ɗaya, shi ne Almaliku. Sai kuma idan muka tafi kan Talata, ita ma kusan za mu ce duk ana wani aiki da ya shafi aikin ruwa, albarka, soyayya, sassauci, ana yin sa ne a wannan rana ta Litinin da abin da ya shafi mulki shi ma. Sunan Allahn kuma da aka fi yi shi ma shi ne Al-Laɗif. Sai kuma Talata, ita ma da take ɗauke da mala'ika Samsama'il da sarki Ahmaru, wanda a ƙarƙashinsa shi ma kamar sauran akwai irin su, shi dai bari in kawo misali in faɗi sunayen wasu daga ciki, akwai irin su mala'ika Ra'adu da Kanjaya'ilu. Waɗannan dukansu mala'iku ne amma suna ƙarƙashin sarki na wannan aljanu, da irin su Sarƙaya'ilu. Waɗannan duk suna kula ne fa da ɓangarori da ya shafi kusurwoyin da ainihin mala'ika mai mulkin wannan rana Samsama'ilu ya sa. Duk da dai ban kawo su a jere ba, duka dai suna ƙarƙashin wannan mala'ika. Bari mu ɗan ɗau taƙaitaccen tarihin ɗaya daga Cikin waɗannan mala'iku da suke ƙarƙashin ƙarƙashi, ma'ana wanda suke ƙarƙashin Sarki Ahmaru kenan. Za mu ɗauki mala'ika Kanjaya'ilu. Mafi yawan lokaci an san shi ne a amfanin yaƙi kuma da jagoranci saboda aikinsa na ainihi gaggawa da zafi da sauri. Dalilin kuwa shi ne saboda shi yana zama a tauraron Murika, kuma shi ne tauraron yaƙi da zub da jini. Kuma shi Kanjaya'ilu yana a matsayin babban jami'i ne na tsaro a wannan rana, wato yana zaman chief security officer, a zaman chief security officer yake misali a wannan sashi. Yana tabbatar da ganin yaƙi ko kariya ta tafi daidai da yadda aka tsara ta, yadda ake so ta afku. Sannan a wasu ɓangarorin ilimi shi ma yana aiki a ɓoye, shi ma'ana mala'ika Kanjaya'ilu. Yana cikin mala'ikun da suke ƙarƙashin Sarki Ra'adu. A hakan fa kar ku manta shi ma fa yana ƙarƙashin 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 ne fa. To ya kuke gani idan manya-manyan ne kamar irin su Ahmarun ko Sarƙaya'ilun ko kuma Samsama'ilun? Shi fa kawai nasa aikin kula ne da hukunci da sarƙaƙiya da kuma abubuwa da muka ambata a baya, ko kuma abubuwa da ya shafi zalunci ko aka yi zalunci ana son a bayyana shi a zahiri cikin gaggawa. Sannan a fa ƙara sani shi fa ɗaya ne daga cikin hadimai, ba fa wai an ɗauke shi babban mala'ika ba ne idan ana maganar waɗancan muluku saba'atin. Shi hadimi ne nasu, kuma cikin ikon Allah kun ga ya kasance ne a ƙarƙashin sarkin aljanu, wanda shi kuma sarkin aljanun ya kasance a ƙarƙashin dai mala'ika wanda ya shafi Talata. Wani lokacin shi mala'ika Kanjaya'ilu yana aiki har yana aiki ta yi a ranar Asabar, kamar yana taya aiki a ranar Asabar. Amma Asabar ya fi aikin sirri da tabbaci, musamman idan ana neman kariya kai tsaye. To yanzu sai mu koma bayaninmu kai tsaye, ko in ce mu ci gaba da bayaninmu ranar Talata. Kamar yadda aka sani, ranar Talata tana ɗauke da mala'ika Mika'ilu, tana ɗauke da Sarki Burƙanu. Aikinsu na ruhi shi ne duk wani aiki da ya shafi neman ilimi da basira da tattalin arziki da sadarwa da siyayya da siye da siyarwa a ranar Laraba, domin ita ce ranar hankali da kasuwanci. Sunan Allah kuma da ya dace da ita ko aka fi ambata a wannan rana shine Al'alimu. Sai kuma mu tafi kan Alhamis. Alhamis tana ɗauke da mala'ika Sarfaya'ilu da kuma Sarki Shamharushu. Aikin waɗannan ruhohi shine abin da ya shafi yanke hukunci da adalci da kuma kariya, kamar yadda aka faɗa a baya. To kamar dai yadda aka faɗa, ba sai na kawo su duka ba, mun faɗa tun daga kan Lahadi har ya zuwa Asabar. To insha Allahu Rabbi yanzu sai mu koma ainihin bayaninmu akan abin da ya sa aka kawo bayanin nan da kuma ɗamfaruwarsu da sarauta. To ina dai so a ƙara sani dai wannan bayani da zan yi shi ne ba wai don tonon asiri ko bayyana wani sirri da yake a ɓoye ba, sai dai don bayyanar da wani abu ga waɗanda suka manta wanda suka shafi wannan zuri'a, domin a ƙara tunatar da su ko a ƙara ɗan ba su wani abu da za su ɗan ƙara samun gamsuwa ko tabbaci da za su ƙara tunowa da ainihin tafiyar kakanninsu ko kuma tafiyar abubuwan da yake bibiyar su ko wanda kakanninsu suka yi su ba su ma sani ba ko sun manta. To ya kamata a tuna domin a yi sassauci ko kuma a gyara tafiyar ko kuma a yi sallama domin gudun matsalolin da suke iya haifarwa a cikin gida. Sannan a ƙara sanin cewa hadiman da suke tattare da ku hadimai ne fa masu matuƙar kirki kuma masu matuƙar cika alƙawari, kuma sukan taimaka kamar yadda aka yi alƙawari da su tun fil azal, tun kakannin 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 kakanni har ya zuwa wannan lokacin suna riƙe da alƙawari. Sai dai yanayin zamani mu mukan canjawa, wanda shi ya sa za mu ga kamar su ma suna canjawa ko kuma yanzu ba su da ƙarfi ko ba su da tasiri, wanda kuma ba haka ba ne. A ko da yaushe a ko'ina suna bibiyar waɗanda ya haɗa wannan alƙawari da su, wanda ya shafi kan sarakuna ko wani attajiri ko wani malami ko wani mabiyi dai wanda yake da wani hadimi ko wanda ya gayyato wani hadimi. To su dai hadimai ba sa bari in kakannin kakannin kakanni sun yi, kake ganin yanzu bai shafe ka ba ko kike ganin yanzu bai shafe ki ba, to kina da hannu dumu-dumu, ko kuma in ce su hadiman suna da hannu dumu-dumu gurin tafiyar ababen da ya shafi rayuwarki.
Domin su suna ganin wannan jini a cikin jinin jikinki, saboda haka ko jinin jikinka, to suna ci gaba da bibiya, ba za su bari ba sai dai an yi abu ɗayan biyu: ko a neme su a yi maslaha a zauna lafiya, ko a neme su a yi maslaha a rabu. To wannan ita ce kusan zan ce hanya mafi sauƙi da ake bi. Wani ɗan tsokaci da zan ƙara yi mana shi ne, zan iya cewa a cikin sirrin ɓoye tushen zuri'arku ko tushen zuri'ar sarauta yana sanya saboda waɗannan hadimai mutum ya ji basira da ilimi, musamman a zahiri da ɓoye. A kullum kuma kuna iya fahimtar ko kuna iya jin abu a cikin zuciyarku, har ma wasu daga cikinku suna jin abin da zai iya faruwa gobe cikin ikon Allah. Abin ku ji shi a cikin tunaninku ko kuma ku ji shi ya faɗo a cikin zuciyarku. Sannan wani lokaci hadiman suna sa muku rashin yarda da mutane, musamman rashin yarda da wuri, musamman ga wanda za ku zo ku fahimci juna ko kuma za ku taimaka wa juna. To wani lokaci kafin a bari ku saba da mutum yakan ba ku wahala ko yakan ba wa mutum wahala. Idan kuma aka saba sai a ga ashe akwai alkhairi mai girma. To duka suna wannan. Mafi yawa kuma sai su bari ku yi ta shan wahala, sai kun in wata matsala ce take damunku sai kun ta kashe kuɗi, kun ta kaza, kun ta kaza. To daga ƙarshe in sun ga dama sai su nuna muku ba nan ba ne mafita ko kuma ba haka za a yi ba, sai ku ga daga ƙarshe sai wani ma ƙarfinsu sun ƙare sannan za su dawo kan hanyar da ta kamata. To duk haka yana faruwa. Wasu kuma tun daga farko ma za su yarje musu su nemi tsari ko daidaito kuma abin ya yi, wasu kuma za su hana su kuma su sa su yi ta ɓannatar da dukiya. To ba yadda waɗannan hadimai ba sa yi. To yanzu za mu shiga cikin tarihin sarauta da muƙarrabansu, musamman daga zamanin Fulani waɗanda suka yi jihadi, Fulanin jihadi kenan. Idan aka yi nazari sosai a baya za ku ga sun fito ne daga manyan malamai da sarakai da masu ilimi da masu shari'a ko masu gudanar da waɗannan abubuwan ko masu gudanar da mulki ko ‘yan kasuwa. Akwai kuma hadimai da suke ƙara karsashi a kansu a kan ɓangaren abin da ya shafi ilimin addini da na zamani, kuma suke ƙara musu tauri ko kuma iya yanke hukunci ko son neman shugabanci. Shi ya sa waɗanda ke da wannan jini za ku ga abinsu yakan bayyana ta yadda wani lokaci ba ma sa sanin cewa, ko kuma ƙila tafiya ta yi nisa ba su ma gane cewa su suna da jiɓantaka da wata masarauta ba sai a labarin labari. To ƙarshe sai wani abu ya faru sai su gane cewa ashe suna da hadimi kaza ɗan zuri'ar kaza. Kuma mafi yawa waɗannan hadiman fa mafi yawansu ba wai zuwa ake su sarakunan ko malaman wai su je su gayyato su ba, a'a, su suke ganin dacewar su zo kusa da su, ba wai su mutanen ba ne suke zuwa suke nemo su, mafi yawa ba su suke zuwa suke nemo su ba. Ya danganta da yanayin wuri da yanayin ƙasa. Ko in ce misali yanzu kai ne kawai ka ga guri ka siya da kuɗinka ne, ba wai ba kuɗinka ba, ka zo ka zauna ba ka san wane halittu ba ne a gun, shi kenan daga ranar sai su zama kan gidanku in masu mutunci ne kenan. In ma marasa kirki ne, to shi kenan za a ce kai, kan gidan su wane ai mafi yawa suna kai shekara kaza hauka ya faru, ko suna kai shekara kaza lalura kaza ta samu, ko kuma in sun kai shekara kaza suna yawan mutuwa, ko kuma in sun kai shekara kaza duk sai ka ga sun zama attajirai ko malamai ko kaza, ko kuma duk gidansu talakawa ne, ko duk gidansu kaza. To babu yadda baya kasancewa mafi yawa a lokacin baya can can. To irin haka ce take faruwa, ba wai zuwa suke su je su ci asirin mallakar hadimi ba. Mafi yawa kuma ba su ma da hannu akan haka, sai daga baya su hadiman za su nuna musu suna tare da su, saboda a lokacin akwai kwanciyar hankalin da hadimi ma zai iya fitowa gaba da gaba ya gaya ma shi ba mutum ba ne, kaza ne, kuma yana tare da kai. Wasu kuma ganin cewa waɗannan suna da shi sun ga abin ya musu kyau, waɗannan suna da shi abin ya musu kyau, to su ma bari su je su nema. To mafi yawa haka ne ya ringa faruwa. Wasu su zuwan musu aka yi, wasu kuma su suka je suka nema. To yanzu dai ga wani bayani da zai sa mu ƙara fahimta insha Allah. Zan kawo misalai, zan kawo bayanai guda uku wanda zan bayyanar da wasu hadimai wanda kusan in dai kana gidan wannan sarautar to suna bibiyar ka. Na farko shi ne babba ne sosai, babba ne sosai, amma kuma hadimi ne, ma'ana ruhani ne. Na farkon shi ne Kasfaya'ilu, sai kuma Sarƙaya'ilu, sai Hazaraya'ilu. To kun ga waɗannan duka mene ne? Duka mala'iku ne, amma hadimai ne na manyan ruhohi. Ɗaya mala'ikan ilimi ne. Idan muka ɗauki na farko, shi mala'ikan ilimi ne, musamman ilimi na ɓoye, mai kula da sirrin mulki da tattara dukiyoyi. Sai shi kuma na biyu, mala'ika Hazaraya'ilu, shi ruhi ne na kariya ga masarauta, shi ne mai tsaron fada da kuma kariya da kuma ɗaukaka da yardar Allah. Sai kuma na uku shi ne mala'ika Sarƙaya'ilu, mala'ika ne a cikin, ko in ce hadimi ne a cikin tawagar yanke hukunci, yana ɗaya daga cikin masu kula da adalci da kuma hukunci. Sai yanzu kuma zan kawo halayyar zuri'ar masarauta, musamman masarautar da nake magana a kai. Duk da cewa wannan bayanin da zan kawo ya shafi kusan kowa da kowa da yake cikin wannan masarautar, amma kuma duk da waɗannan suna bibiyar su, za a iya samun su da wasu halayyar ko kuma da wasu hadiman ba waɗannan ɗin ba. Ya danganta da waye ya yi ƙarfi a jikinka, ka ba waɗannan dama ko kuma wasu sun zo sun haike ma. To wannan shi ne. Amma me abin da za a fi gani da zai tabbatar ma eh lallai kana ɗaya daga cikin jama'ar ko mutumin da waɗannan hadimai suke tare da shi saboda wannan jinin sarauta shi ne, za a ga mutum wanda yake cikin wannan zuri'a mafi yawa suna da tsauri musamman akan gaskiya. Sannan kuma waɗannan zuri'ar ta wanda suka shafi masarauta ba sa sassauci akan abin da suka ɗauka na gaskiya. Ma'ana idan suka yi alƙawari na gaskiya ko aka zo aka karya, to su ba sa sassauci a kai. Za su fi son rasa komai abin da ya shafi kasuwanci ko muƙami ko mulki akan su yi ƙarya domin ɓoye, domin a bari gaskiya ƙarya ta bayyana. Domin ƙarya ta bayyana, to za su iya haƙura da komai da suka mallaka domin su riƙe wannan gaskiya. Sai na biyu, za a ga jikokin jikokin malamai ko kuma wanda ba malamai ba amma suna da sani ko kuma suna da ɗabi'ar son zama malamai ko kuma attajirai ko kuma muridai ne na malamai. Za a ga suna da wasu ɗabi'o'i. Na farko, za a ga suna son karanta littattafan tarihi da na addini, kuma za a gan su mutane ne masu son bincike, kuma suna gano kuskure, musamman suna saurin fahimtar kuskure da wuri, musamman idan aka yi wannan ya shafi ilimi, saboda yawan bincikensu a littattafai. Sannan sai ɗan ƙalubale kuma da ake samu a cikin waɗannan zuri'a guda biyun da wanda ya shafe su. Idan na ce sarauta, ina nufi har hadiman gidan sarauta gaba ɗaya. Idan na ce malami, ina magana har almajiransu, tunda yanzu kusan su ne malaman. Abin da yake shafar mu shi ne rashin farin jini a farko. Ga shi mutum za a ga suna da ilimi, suna da hankali, amma a farkon alaƙa da su za a ga kamar ba su da farin jini mai yawa. Sai wanda ya zauna da su ko ya mu'amalance su sannan zai gane cewa waɗannan mutane ne na ƙwarai wanda kuma akwai wannan jini na waɗancan al'umma a tattare da su. Sai kuma manyan ƙalubalen da suke fuskanta tun daga kakanni. An fara samun matsaloli ne akan wasu dalilai kamar haka, zan haɗa biyu, kamar zan yi bracket ɗin guda biyu: ilimi da aiki. Mafi yawa wannan abin ya haɗu ne domin kakanninmu, ko in ce kakannin sarakuna da malamai, to hadimansu suna son ilimi kuma suna son fahimta ta zahiri. To shi ne mafi yawa za a ga zuri'a suna son zama, idan sun samu matsala ko kuma ba su da daidaito da waɗannan halittu, to za a ga mutum haka kawai komin attajirancinsa ko kuma ya tara dukiya ne, to za a ga basira amma kuma mutum ne mai yawan tunani ko kuma wanda zai kamu da yawan tunani ko fuskantar cututtukan da tunani ke haifarwa da kuma yawan jin kasala, wani ma har da jin ciwon jiki da hawan jini da yawan ciwon ƙafa, musamman a wajen yin wani aiki ko kuma kawai dai a wajen yin wani aiki, to za a ga mafi yawa waɗannan abubuwa suna tasowa. Sai na biyu, gaskiya da mulki. Mulki na sarauta yana buƙatar dabara domin me hadiman suna shari'a suna son cikakkiyar gaskiya da abin da za ku fahimci al'ummarku a zahiri. Idan aka kuskure kuwa, mafi yawa za ku ga ana fuskantar mafi yawa sai su ringa haɗa ku da wanda za su ringa cin amanar ku ko kuma wanda suke yawan yi muku hassada da waɗanda ma za su ringa kassara ku ko wanda ma za su ringa kai ku suna yi muku jifa ko wani abu. Wani lokaci sai su bari abin ya kama ku domin a gwada ku ko za ku tuno, amma wasu sai su kasa, wasu kuma su ɓata musu siyasarsu ko kuma kasuwancinsu ko wasu al'amura da suke kai. Kuma mafi yawa za a ga waɗanda suke daidai da tafiyar waɗannan ko kuma kuskuren kaɗan ne, to za a ga ba sa son cin amana kuma ba su iya su cin amana ba, kuma ba sa yin ƙarya a matsayin kariya.
Sai kuma haɗarin wuri da kuma rikicin zama. Mafi yawa a cikin hadiman da masarauta take gada da kuma waɗanda malamai suke gada, akwai hadimai mafaɗata da kuma masu son zama waje ɗaya. Suna son zama a waje ɗaya, amma wannan mafi yawa a cikin masarautu suna samun yawan ƙalubale mai tsanani a harkokinsu. Mafi yawa idan suka yi ƙaura daga cikin ƙasashensu na asali, suka yi nisa da ƙasashensu. Yanzu dai mafi yawa ga jerin wasu sunaye waɗanda aka fi amfani da su a ƙasar Hausa, waɗanda su kuma waɗanda ake nufi da waɗannan sunaye suna ƙarƙashin su Hazara'ilu da kuma Kasfaya'ilu da Sarƙaya'ilu. Kuma zan bambance kowanne waɗanda suke ƙarƙashin shi da kuma yadda ake kiran waɗanda suke ƙarƙashin su a ƙasar Hausa. Mu fara da ruhin da suke ƙarƙashin hadimi Hazara'ilu, ma'ana ruhin kariya da mutunci da shugabanci. Idan muka duba a nan ƙasar Hausa, mafi yawa waɗanda suke ƙarƙashin Hazara'ilu, to ana kiransu, ga sunayensu a taƙaice, zan kawo mana wasu daga ciki. Akwai Malam Alhaji, ruhin ilimi da tafiya, yana taimakawa a samu ilimi da karatu da kuma samun ziyartar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kuma sadakar da ya fi so, sun fi son sadakar tufafi masu kyau, ga namiji riga da hula, ga mace riga da hijabi, sai littattafai, sai kuma taimakawa malamai da almajiran malamai. Idan kuma aka saɓa abin da suke tafiya a kai, irin mu'amala da marasa tsafta ko kuma yawan ƙarya, to suna ganin kai ka kasance halaka ne, suna sa wa mutum rashin natsuwa. Sai kuma na biyu wanda yake ƙarƙashin shi Hazara'ilu, akwai Ɗan Galadima. Wannan ruhi ne na matasa da masu neman muƙami da masu muƙami. Yana taimakawa wajen samun muƙami da kariya musamman ga matasa. Sadakar da ya fi so, ina kawo mana ne duka a taƙaice, yana son kayan itace sosai, yana son naman rago musamman ga masu neman ilimi domin samun ci gaba, sai kuma masu manyan muƙamai yana buƙatar shi ma manyan dabbobi. Abin da kuwa shi baya so, abin da yake ƙi wanda yake tare da shi ya ringa aikatawa, baya son wanda yake tare da shi ya ringa girman kai. Yin hakan yana jawo wa mutum faɗuwar gaba ko faɗuwa a matsayi ko samun dai wani ƙalubale ko wani tasgaro ko kuma toshewar wasu harkokinsa. Sai kuma mu je na gaba, shi ne sarki, wasu suna cewa Sarki Sulaimana. Wannan ruhi, ruhi ne na shugabanci da mulki, yana aikin taimakawa da samun iko da ƙarfin hukunci. Sadakar da shi ma ya fi so a taƙaice shi ne fararen kaya da turarurruka da sandar girma da abin da ya shafi takobi da alkyabba. Abin da baya so shi ne mutum da yake tare da shi ya kasance mai zalunci da rashin adalci. Yin hakan yana sa masa ya fuskanci matsala da kuma karyewar arziki da karyewar dukiya. Sai kuma na huɗu shi ne Duna. Wannan ina gaya muku duka sunayen da ake kira a ƙasar Hausa. Duna ruhi ne mai tsoro kuma mai ban tsoro kuma mai ƙarfi. Mafi yawa yana aikin kariya mai zafi da jefa tsoro a zuciyar maƙiya. Sadakokin da ya fi so, yana son abinci, abubuwa busassu na abinci kamar irin su gyaɗa, masara, aya, gishiri da dai sauransu, da kuma abubuwan wuta da abubuwa masu zafi. Abin da baya so shi ne rashin tsoron Allah, yana sa mutum rashin natsuwa kuma yana sa mutum ya ringa kama kansa da kansa. Idan kamar misali baya son rashin tsoron Allah, to idan ka ce kai kuma abin da za ka yi kenan, to sai ya tunzura ka a kai. Sai kuma na biyar shi ne Ali, wanda ake kira mai ƙarfi sai Allah. Shi wannan ruhi ne ruhin ƙarfi kuma ruhi ne na ƙarfin hali da jarumta. Abin da yake so, yana son taimakawa wajen juriya da jarumta da abin da ya shafi natsuwa da kuma al'amuran da ya shafi halayyar aure. Na san dai an fahimta domin fahimtar jiki. Sadakokin da ya fi so shi ne akwai sadakar rago ko naman rago. Abin da baya so shi ne baya son kasala kuma baya son rashin tashi mutum ya nema, baya son tsoro kuma baya son afkawa wacce bata halarta gare ka ba ko kuma wanda bai halarta gare ki ba. Ma'ana ina nufi fasikanci. Saɓawa hakan kuma, idan mutum ya kasance kuma yana yin hakan, yana maida mutum kamar an zare masa laka ko kuma ya ragargaza ƙasusuwan jikinsa. Ga mutum amman kasala ta mai yawa, kuma zai zuba damuwa da fargaba a zuciyar mai aikata wannan. Sai kuma mu je kan ruhohin da suke ƙarƙashin Kasfaya'ilu.
Waɗannan da suke ƙarƙashin Kasfaya'ilu ruhin ilimi da sirri ne. Aikinsu shi ne gano sirri ko abin da ke ɓoye ko basira. Da farko akwai wanda ake kira a ƙasar Hausa ana kiransa gajimare, ruhin ruwa da albarka. Yana kawo cikar buƙatu da ƙaruwa. Aikin sadakarsa kuwa sun haɗa da ruwa mai kyau da madara da nono, kuma mafi yawa aikinsa ana seta shi ne a hamada. Duk da sauran ban faɗa muku ya ake seta shi ba ko kuma ya ake rabuwa da su, amma dai ina kawowa a taƙaice ne domin a fahimta. Ko kuma zama a hamada, yana son a yi aikin seta shi ko rabuwa da shi a hamada ko zama a hamada, duka ana yin wannan. Mafi yawa an neme shi ne ko kuma yana tafiya tare da mutum ne domin albarka ko dukiya ko farin jini. Sannan kuma sadakokin da yake so, yana son sadaka da dukiya, yana son sadaka da farin abu da baƙin abu, yana son sadakar kayan abinci, baya son karya doka, baya son ƙarya, kuma baya son cin haram. Yin hakan kuma yana sa mutum ya zama mara albarka, kuma duk abin da ya taɓa ko dukiyarsa ta ringa watsewa, ya zama dai ga dukiya, in ma akwai dukiyar ba albarka, in ma talaka ne ya ƙara mai talauci idan ya saɓa wa abin da ya suke kai tun na alƙawari tun na kakanni kenan. Sai ruhi na gaba shi ne wanda a ƙasar Hausa ake kira da adamare, ruhin ɓoyewa kuma ruhin ilimi. Tana taimakawa wajen neman ilimi da gano sirri. Tana son sadakar kuɗi da kayan aiki musamman na karatu. Ita ma ba ta son ƙarya da cuta, ba ta son haɗama, musamman haɗama marar iyaka. Idan kuma aka aikata irin waɗannan abubuwa, tana sa mutum ya zama marar gaskiya, ya yi rashin gaskiya kuma a kama shi. Ma'ana za ta sa ya yi rashin gaskiya ko kuma ta tona mai asiri. Sai ruhi na gaba shi ne bakan gizo, wato masharuwa, ruhin haske da farin jini. Yana kawo farin jini da buɗewar harkoki da kuma buɗewar hanyoyi. Sadakar da ya fi so shi ma yana son sadakar abinci, musamman abincin da ya shafi abinciccikan Fulani. Yana son irin su nono, nama, farar alkyabba, sannan kuma baya son zama wuri ɗaya, baya son a zauna guri ɗaya. Sannan kuma idan aka yi izgili ga jama'a ko aka karya dokokinsa, yana sa mutum ya fuskanci tsaiko a kasuwancinsa ko kuma rayuwarsa ko wani abu da ya fi so. Sai kuma na gaba shi ne buzaye. In na ce buzaye, matan da mazan, duk da an fi sanin a ce buzu ko buzuwa. Su waɗannan ruhohi na buzaye su ruhohi ne na bincike da basira. Suna aikin gano matakai da kuma basira. Mafiya abubuwan da suka fi so na sadaka, mafi yawa kayan rubutu, kayan karatu, kayan saƙi, nono, musamman nonon raƙumi, dabino, kanwa, duka suna son irin waɗannan sadaka. Sannan su ba sa son maganar banza ko yawan shiga shirgin da ba naka ba ko kuma yawan shiga rigima ko yawan tsokanar jama'a. Yin hakan kuma suna jawo wa mutum tashin hankali. Sai idan muka tafi kai tsaye kan Sarƙaya'ilu, mala'ika Sarƙaya'ilu, ruhin da suke ƙarƙashinsa shi ne ruhin adalci da kariya kenan. Waɗannan ruhohi masu aikin hidima, to suna aikin hidima ne ta kariya da adalci, kuma suna kula da yanayin daji, sai dai mafaɗata ne su fa mutanensa, ko kuma in ce hadimansa. Akwai aljana doguwa, ruhin mace mai tsarki idan ka so tsarkin. Tana aiki akan kawo albarka da haihuwa da iko kuma da motsi mai kyau. Tana son sadakar gishiri, zaƙi, madara, zuma, sannan da dai sauransu. To ba ta son kuma mutum ya haɗa irin mutum ya kasance mai haɗa ma'aurata faɗa ko kuma mai hana aure ko mai kashe aure ko kuma mai sa ma'aurata rigima ko kuma mai bugun cikin ma'aurata ya ji sirrinsu ba don sulhu ba. Yin hakan kuma tana sa mutum rashin kwanciyar hankali ko ta hana shi aure ko ta hana ta aure ko kuma ta hana mutum haihuwa. Wannan abin ina gaya muku zai iya kasancewa ba kai ka yi laifin ba, ƙila kakanka ko kakarka ko kaza ko kaza ko wani tafiya ce mai nisa wanda ƙila ma ko a hoto baka san mai wannan ba, amma saboda kun haɗa jini kawai a bibiye ka akan haka. Sai kuma ruhin Fulani, su ma suna ƙarƙashi waɗanda ake cewa Bafulatana ko Bafulatani, to duka Fulani Fulanin nan mafi yawansu suna ƙarƙashin tawagar Sarƙaya'ilu. Ruhin ɗabi'a, tana aiki domin samun dukiya da samun dabbobi da samun albarka da samun amfanin gona da kiwo. Suna son sadakar nono mai tsami ko ruwa mai zaƙi ko nono mai tsami a sa masa siga mai yawa da dai sauransu. Abubuwan da ba sa so, ba sa son zalunci kuma ba sa son shiga Harkar dabbobi ko zaluntar dabbobi ko kuma zaluntar wanda ko da a ce mutum ne wanda baya iya karewa kansa faɗa, ko kuma yana ji yana gani sai ka zalunce shi ba zai ma raddi ba. To mafi yawa taɓa irin waɗannan yana sa su kuma su shiga cikin dukiyar mutum su lalata, ko kuma gadar ma da wata asara, ko kuma wani ciwo akai-akai, ko kuma wani naka wanda dole dai responsibility yana kanka. To a wannan tawagan ma akwai dai sarki, mun riga mun yi bayanin shi a wancan shafi a ɓangare na uku, ba sai mun maimaita ba. Sai kuma inna, ruhin juriya da haƙuri da zafin rai kuma. Sai inna, ruhin juriya da zafin rai. Wani lokaci tana aikin taimako, amma kuma mafi yawa ta fi aikin mugunta, domin tana abubuwa ne na sakin aure ko na rabuwa ko na kaza ko na kaza. Mafi yawa ana neman ta akan abubuwa ne dai aikin hagu-hagu haka. Sannan mafi yawa sadakokinta, tana son sadakar gero, ita ma tana son sadakar gyaɗa, tana son sadakar abubuwa masu zaƙi. Sannan ba ta da haƙuri, amma kuma ba ta son wanda yake tare da ita ya zama mai rashin haƙuri. Sannan kuma ba ta son wanda yake tare da ita ya zama mai baƙin ciki. Yin hakan tana sa ya nan ma ta gadar mai da rashin jinkirin aure, ko kuma matsalar al'aura, ko kuma abubuwa makamantan haka, ko kuma kashe yara ko shanya yara, ko kuma sawa zuri'arka wani shaguɓe dai ko wata lalura haka. Sai kuma na biyu a cikin wannan jeri da suke ƙarƙashin Sarƙaya'ilu shi ne akwai mai dawa, shugaban dawa ta ɓangaren ruhi, mai kariya kenan, mai gadin daji. Yana taimakawa wajen gano hanya ga matafiya da mafarauta da kuma masu ɓuya domin yaƙi ko kare ƙasarsu. Sannan kuma yana aiki ga ma'abota tafiya cikin daji ko kuma son sanin tsirrai da abubuwan da ake nema domin magani da sauransu a daji. Sadakar da ya fi so, shi ma yana son sadakar abinci mai zafi da kayan daji da turare masu zafi da dai sauransu. Irin su kayan aikin noma, yana son kayan aikin noma, kayan wuta, abinci mai zafi, sannan kuma baya son ɓarna, sannan kuma baya son wulaƙanta daji, sannan kuma baya son zaluncin dabbobi. Illarsa kuwa ba sai na tsaya ma gaya muku illolinsa ba, mafi yawa an san illolinsa. Sai kuma na ƙarshe shi ne dangin macizai. To dangin macizai wanda ake kiransu naga, to mafi yawa ruhin asirin ɓoye kenan. Suna taimakawa wajen gano maƙiya da ayyukan sharri da maƙiya suke aiwatarwa, ko kuma inda wani abun sharri yake gun, to suna saurin nuna wa wanda yake tare da su a zahiri ko a mafarki. Suna son abinci masu sanyi, kuma suna son abubuwan ruwa da suga da turare da kayan kwalliya. Sannan ba sa son bayyana asiri, ma'ana a sanar da kai wani abu haka kawai ba da izini ba ka sanar. Mutanen da suke tare da su idan suka yi haka, to su ma suna fuskantar ƙalubale a rayuwarsu. Suna fuskantar guba ko wani ciwo a jikinsu wanda za a ɗauka ma kamar bai da magani. A cikin ruhinsu ko jiki, mafi yawa su in suka tashi cutar da mutum ruhinsa suke tunkara, ko kuma in sun ma sassauci su tunkari jikinka. Ko wani abu dai wanda zai cutar da kai, ko kuma kawai lokaci guda su sa mutum ya yanke jiki ya faɗi ya koma kamar irin tafiyarsu. Ko kuma mutum ya zama kamar ga shi a raye amma yana yin rayuwa kamar ta mafarki da dai sauransu. To wannan shi ne dai bayanin da muka kawo a taƙaice wanda ya shafi mafi yawa wanda suka haɗa iri da sarauta, da kuma waɗanda suka haɗa iri da malunta, da kuma wanda suka haɗa da irin bayin gidan sarauta ko hadiman gidan malamai. Wanda a haka za mu tsaya a wannan bidiyo insha Allahu Rabbi. Za ku iya gaya mana me kuka fahimta, wace masarauta ce ake magana a kanta, sannan kuma ku gaya mana ra'ayoyinku, kuma ku gaya mana irin abin da kuke so mu ci gaba da kawo muku da yardar Allah da amincewarsa. A wannan tasha tamu ta Shafa'ana, insha Allahu Rabbi za a kawo kamar yadda kuka buƙata. Da haka nake muku fatan alkhairi, ma'assalam.